Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa zurriyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya rayar da mu, ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci. A kamar yadda ‘yan uwa za su gani, wannan zaman na yi masa take ne da mu yi wa kanmu nasiha. Na yi masa wannan take ne saboda abin da zan magana a kai kada ‘yan uwa su ɗauka wai ina yin raddi ne kai tsaye. Nasiha nake yi kuma musamman ga masu sauraro, ba shi wanda ya yi maganar ba. Na yi wannan ne, na karkatar da abin ne saboda akwai mutane da suke ganin bai kamata in wane ya magana ta ba daidai ba a ce wane ne zai yi masa nasiha ya nusar da shi a kai. Duk da cewa ba haka addinin Allah yake ba, ba kuma haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka rayu ba. Ƙarami yakan yi wa babba nasiha cikin girmamawa da mutuntawa, kamar yadda babba yake yi wa ƙarami nasiha cikin jin ƙai da tausasawa. Amma kuma a wannan zamanin sai abin ya zama ba haka ba, ana ganin in su wane suka yi magana, duk girman ɓarnarta, duk yanda ta saɓa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙiri-ƙiri, to su wane bai kamata su yi magana ba. Su kuma waɗanda suka ya kamata su yi maganar, galiban su kuma ba sa yin magana. Wanda kuma a irin wannan yanayi to al'umma za ta taru ne gaba ɗayanta ta zama mai laifi. Dan Allah ya ce, "Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar." Lalle a samu wasu al'umma a cikinku suna kira ga abin da yake daidai ne, suna umarni da kyakkyawa, suna kuma yin hani daga mummuna. A ƙarƙashin wannan ayar malamai suka yi saɓani cewa meye hukuncin al'amru bil ma'ruf. Wasu suka ce fardu ainin ne, wasu suka ce fardu kifaya ne. Idan wasu suka yi, to shikenan sun saukewa waɗanda ba su yin ba. To a duk fahimtar guda biyu, wanda ya ce fardu kifaya ne, in wasu sun yi sun sauke wasu, lokacin da aka tsinci kai ba wanda ya yi, to gaba ɗaya al'ummar za ta tsinci kanta a cikin saɓon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, ya ce, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi." Kaga wannan man ɗin istighraqiyya ce, ta haɗa kowa. Annabi bai kalli munkarin daga babba yake ko daga ƙarami ba, bai kuma kalli wanda zai yi inkarin munkarin babba ne shi ko ƙarami ba. Man, kowaye a cikinku, matuƙar mukallafi ne, in ya ga munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bilisanihi. Idan ba zai iya da hannunsa ba, to yayi da bakinsa. Idan ba zai iya yi da bakinsa ba, to sai kuma ya ƙyamaci abin. To lokacin da zaka iya da hannunka ba daidai ba ne ka ƙi ka tafi da baki. Lokacin da zaka iya da bakinka kuma ba daidai ba ne ka ƙi ka ƙyamaci abin iya a zuci. Dole ne a yi umarni da kyakkyawa, dole ne a yi hani daga munkari ko ma waye. To amma abin mamaki kuma ma su kansu waɗanda suke ganin in wane ya yi ba daidai ba bai kamata wane ne zai yi masa nasiha ba, kuma a daidai lokaci guda sai kaga kuma su ɗin sukan yi inkarin wata fahimta ta magabata a ciki da sahabbai ko tabi'ai, amma kuma wani da ake rayuwa da shi suna ganin bai kamata shi kuma a inkarin wata magana tasa ba. Allah ya ji kan Imamu Malik ibn Anas, Imamu Daril Hijra, ya ce, "Kullu yu'khazu min kalamihi wa yurad illa sahiba hadha al-qabr." Ya ce kowa ana karɓan maganarsa, ana iya mayar mar a ƙi karɓa a yi inkari in banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma haka duniyar musulunci take rayuwa. An yi wa Sayyidina Abu Huraira inkarin alwala da yake yi, ya wanke har dantsansa, ya wanke ƙafa har ƙwaurinsa, ba a karɓa ba, an yi masa inkari. An yi wa Sayyidina Umar inkari da yawa, malamai ba su karɓa ba, da ya karɓi saki uku a kalma ɗaya a matsayin saki uku. Da yawa Ahlus sunnan da suke rayuwa ba su karɓa ba, sun yi man raddi kenan. Sayyidina Abubakar ya yi wa taron sahabbai raddi akan cewa kar ya tura jaishi Usama. An yi wa Abdullahi bin Umar raddi akan ce kama gemu da yake yi kamu guda ya datse, da fassara da yawa muqassirin. An yi wa Abdullahi ɗan Abbas raddi akan cewa da akan ra'ayinsa cewa a faɗin Allah wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan, cewa ba za a karɓi tuban wanda ya kisan kai ba. Haka za ka gani an yi wa Imamu Abu Hanifa raddi akan ra'ayoyinsa da yawa. An yi wa Maliku, Shafi'i, Ahmad, har yau duk ƴan uwa Ahlus sunna sukan zo hankali kwance su yi. Amma wani da ake rayuwa da shi yau zai yi ba daidai ba, ƙiri-ƙiri ya saɓa manzon Allah, hadisin manzon Allah, sai kuma a ce ba za a yi magana ba. Sa'anninsa a malinta su yi shiru, matasa kuma ɗaliban ilimi su yi magana a ce ba su da kunya. To Allah ya sawaƙe. Mu saurari abin da ni nake so na yi tsokaci a kai, mu yi tsokaci a kai. Magana ce a kan shugabancin mace. Akwai zama da muka yi muka ba wata baiwar Allah da ta yi tambaya ba ta samu amsar ta ba, muka ba ta amsa. To sai kuma wani zancen ya ƙara biyo baya, mu saurara.
Nan na je wani taro na famanan sakatarori da daraktoci, duk manyan ma'aikatu da suke ɗauke da manyan mukamai na gwamnati, maza da
Mu saurara, taron na famanin sakatarori ne da daraktoci da manyan ma'aikata na gwamnati. Taro ne wanda aka tara ma shi malam zaka isar da saƙon Allah. An tara ma wasu waɗanda suke da madafun iko da ake buƙatar a isar musu da saƙo, wa'anda ba ka iya gamuwa da su a kowane lokaci. Yawanci ba su fiye zuwa masallaci ba, ba su fiye zuwa su saurari huɗuba ba, ba zuwa wajen karatuttuka suke ba. Ka samu dama aka tara masu, lokaci ne da za ka isar da saƙon Allah. Har ta annabawa suna son irin wannan dama.
Mata. Sai aka yi taro a Kaduna, a Katsina. To sai shi mai kula da taron, wani Professor Amin Gusau, shi America ya zauna, shi yake shirya wannan tarurrukan ake ƙara wa ƙwararrun ma'aikata. To sai
Wani furofesa ne mazaunin Amerika, daga nan za ku ringa fahimtar me yasa tambayar ta ƙi aka ƙi amsa ta da wannan salon, so ake kara ɓata wa'annan mutane rai. Wani mutum ne furofesa mazaunin Amerika, kun dai san rayuwar Amerika da kuma rayuwar a fahimtarsu.
Aka ce to bai kamata kawai a yi ta bayani, kamata duk sanda aka irin wani a gayyato malami kuma ya bada nasiha. Sai a gayyato ne, naje sai na
Kaga a wannan gaɓar wanda suka shirya taron da wanda suka halarci taron ya kamata ka zata musu alkhairi. Bayin Allah suka ce bai kamata su zo su zauna a yi ta maganganu na 'yan boko ba, ya kamata a ce a kawo wani malami masanin addini wanda shi kuma zai ringa musu nasiha. Wannan yana nuna ashe suna son a gaya musu gaskiya. Su suna son a gaya musu gaskiya. Kaga mu a iya fahimtar mu su sun fita sun nemi gaskiya a gurin Allah.
Bayani na minti 15. To sai mutane suka yi tambayoyi. A ciki akwai wata mata, darakta ce babba a wata ma'aikata, sai ta yi tambaya akan hadisin da Abubakar ta rawaito cewa mutane ba za su rabauta ba in sun jibintar da mata akan harkarsu. Ita abin da take tambaya, hadisin nan ya inganta ko bai inganta ba?
Abin da ta tambaya, hadisin ya inganta? In ya inganta, me ma'anar hadisin? Idan a kuma sannan ma'anar hadisin tana da alaƙa da abin da ake hana su na yin shugabanci, cewa ba daidai ba ne su nemi shugabanci, wanda duk mun amsa wannan a bidiyo da muka yi a baya.
Shi kuma zaka ba da amsa, an ce fahamus su'al, fahamus sa'il, fahamul waƙi, fahamul zaman, fahamul makan. Shi sa'il kashi uku ne: akwai mutaraddid, akwai inkari, akwai ɗalabi. In ka karanta ilimin fatawa, ɗalabi, inkari, mutaraddid. Shi yasa ake da usulubul hakim. Wata ran zaka tambaye ni sai in baka amsar da ba ita ce ma tambayar ka ba. Wata ran
Duk wa'annan maganganun da aka kawo da duk wata ƙa'ida za a kawo da koma mecece, bata isa ba ta canja halak ɗin da Annabi ya halatta zuwa haram, ko ta canja haram ɗin da Annabi ya haramta zuwa halak. Duk wa'annan abubuwan da ake faɗar su, saɓan Allah ne a yi amfani da su a kaucewa koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a yi mata kwaskwarima, ko a nemi nuna hakan ba daidai ba ne ko zafin kai ne. Mafi sauƙin fatawar da malami mai fatawa zai yi ita ce fatawar da Annabi ya ba da amsa kai tsaye. Me hukuncin kaza? Annabi ya ce kaza a hadisi. Wannan shine kusan ma za ka iya cewa me ma na fatawa a ciki. Kawai mutum ne bai fahimci addininsa ba, ya zo ya tambaye ka akan wani abu wanda Annabi ya faɗa. Yanzu kenan misali, sai wani zai tambaye ka menene hukuncin cin naman alade, sai ka tafi kallon wa'annan abubuwan, kana ta kallon kaza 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 kaza, bayan kai tsaye Allah da manzo Allah sun ce haram ne. Kawai ka ce masa haramun ne shine, a sai ka tafi kana ta wannan kewaye kewayen da kallon ka'idoji da kaza da kaza da kaza. A ƙarshe ina ƙa'idojin kake so su kai ka? Su kai ka inda zaka ce mar halaka ne ya ci? Ko maganar ba za ka kalle shi a matsayin muttar ba ma, ka ce wai ai idan mutum yana cikin yanayi zai iya mutuwa, wa ya tambaye ka wannan? A wannan gabar ya tambaye ka ne halak ne ko haram. Kawai asali za ka ce masa haramun. Idan aka zo maganar muttar, ga wani zai mutu babu abin da zai ci sai naman alade, wannan kuma kaga wani abu ne daban. Amma mu ci gaba da saurara.
Zaka tambaye ni sai in baka ta amsar da tafi ƙarfin tambayarka. Wata zaka tambaye sai in baka amsa daidai da tambayarka. Wata zaka tambaye sai in baka ƙasa da tambayarka. Yasalu.
A wannan maganar cewa wata ran zaka tambayi mutum, malami mai fatawa, sai baka amsa sama da abin da ka tambaya, wataran ƙasa da abin da ka tambaya, wataran daidai da abin da ka tambaya. Mun sani kai tsaye ya ka tambaye shi ilimi ɗaya sai ya baka ilimi sama da haka, wannan nurun ala nur. Ka tambaye shi abu kai tsaye sai ya baka amsar abin da ka tambaye shi, wannan shine asali. Ka tambaye shi sai ya tambaye ka abu sai ka bashi amsa ƙasa da abin da ya tambaye ka, to wannan matuƙar idan ka bashi amsar ƙasa da abin da ya tambaye ka, zai hana shi fahimtar addininsa, hakan zai hana shi fitomar da wannan ilimi fili, wannan haramun ne don ɓoye ilimi ne, ɓoye ilimi ne kuma Annabi ya hana, ya ce wanda ya ɓoye ilimi za a yi man linzami na wutar jahannama ranar alkiyama. Ko kuma in ka ba shi amsa ƙasa da abin da ya tambaye ka, zai sa mar mummunar fahimta, ya fahimci abin ba daidai ba, Wannan ma haramun ne, ɓatar da mumini ne. Amma in ka bashi amsa ƙasa da abin da ya tambaye ka, shine zai sa ya fahimci abin da yake daidai, to wannan shikenan, ba laifi sai ka yi masa hakan, saboda hakan ya faffaru a cikin wato ainihin magabata. Amma a cikin abin da ya faru da tambayar wannan matan, gaba ɗayan ukun nan ba abin da ya faru. Ba a ba ta amsa an mata ƙari ba na ilimi, ba a ba ta amsa daidai da abin da ta tambaya ba. Abin da ya faru shine an ba ta amsa ƙasa da abin da ta tambaya, kuma amsar ba ta fito da ilimin fili ba, balma abin da ta nuna saɓanin abin da annabi yake kai sallallahu alaihi wasallam.
Anil ahilla. Zahirin wannan tambaya, anil ahillati, menene muke ganin wata yake farawa jariri? Wannan matsala ce ta falaki. Sai Allah ya ce kul hiya mawaqitu linnas wal Hajj. Kaga amsar da aka bayar ita ce ya kamata su su tambaya. Mawaqitu linnas wal Hajj ya fita damun ku, ba ilimin falaki ba.
Nan idan muka sallama kai tsaye, kaga sun tambayi wani abu ne wanda ba shi zai amfane su ba, sai aka ba su abin da zai amfane su. To ita kuma wannan matar ta tambayi abu ne wanda kai tsaye shi zai amfane ta, shine tsiranta, sai aka ba ta abin da ba shi zai amfane ta ba, ɓatar da ita ma zai. To kaga wannan misalin bai hau ba.
Sai malamai suka ce wannan shi ake kira usulubil Hakim. Wani ya ce ya Rasulallah, muna hawa jirgin ruwa, muna ɗiban ruwa kaɗan, in tawadda'ana bihi atishna, afa na tawadda bima'il bahar? Ai kama kawai sai ya ce na'am ko a'a, sai ya ce huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatu.
Wannan hadisin na ma'ul bahari, wanda yawanci malamai suke kawo shi a kitabu taharati, galiban a babul miyahi inda ake magana akan ruwaye. Idan muka kalli hadisin, wanda yawa annabi sallallahu alaihi wasallama tambaya, sai da annabi ya amsa mar tambayarsa, sai kuma ya ƙara mar da ɗoriya, wal hillu ko alhillu maitatuhu, idan abin da yake rayuwa a cikin ruwan ya mutu to halak ne a ci shi. Kaga annabi ya amsa tambayar, sannan sai kuma ya ɗura mar da gyara. Ita kuma waccan matar da ta yi tambaya akan hukunci ingancin hadisin shugabancin da yake hana mace shugabanci, ba a ba ta amsar ta ba, ballantana a ce an mata ɗuriya. To shi ma wannan misalin bai hau maganar da ake tattaunawa ba.
Kaga ya amsa masa bi aksara daga tambayarsa. Wani ya ce wani aiki ya fi? Annabi ya ce sallah akan lokaci. Wani ya ce wani aiki ya fi? Ya ce ka bi iyayenka. Wani ya ce wani aiki ya fi? Ya ce ne jihadi fi sabilillah. Sai malamai suka ce ba tambaya ce ta bambanta ba, kowa annabi ya kalle shi ya ga yaya yake, sai ya bashi amsa daidai da shi.
Wannan kuma misalin na tambayar annabi da ake yi sallallahu alaihi wasallam a gurare daban-daban, me afdalu kaza, sai ya ce kaza, wani kuma ya tambaye shi ya ce kaza, wani ya ce mar birrul walidain, wani ya ce mar aljihadu fi sabilillah, wani ya ce mar ciyarwa, wani haka, kuma kowa ya tambaye shi ne wani aiki ne yafi. To a wannan gabar abin da ya kamata mu fahimta shine annabi sallallahu alaihi wasallam daban, wani annabi kuma daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi ake yi masa, wahayi ake yi masa. Saboda haka ne ma yasa a can ya ce jihadi, a can ya ce sallah akan lokaci, a can ya ce bin iyaye, amma duk baka isa ka ƙaryata ba. Sai dai ka zauna kai iyayenka, malamai su kai iyayensu wajen fahimtar ya za su daidaita waɗannan maganganu. Amma idan da wani annabi ne wannan maganganu, tunda ba wahayi ake yi masa ba, za a ce mar maganarsa kuma akwai iddirabi a ciki. In a wajen malaman hadisi ne ma ya je rawaito hadisai haka, Za a ce wani ai muttarib ne, a ƙi karɓar ruwayarsa. Wannan kenan. Sana abu na biyu, ita wannan matar fa ita ta yi tambaya ita kaɗai, ba wai tambayar ta ce da kuma tambayar wani da yawa malamin, wani ma ya mar, wani ma ya ma, aka haɗa ake wa malamin magana a kai ba. Saboda haka wannan misalin ma bai da alaƙa da abin da ake tattaunawa. Na biyu kenan. Sana abu na uku, kamar malamin yana so ya nuna ne cewa da wannan za a yi ƙiyasi a istinbati a fahimci cewa malami ma zai iya idan wane ya tambaya ya ba shi amsa, wani ma in ya zo ya tambaya irinta ya kuma ba shi amsar da ta saɓa wa wadda ya ba wa wancan. To ko da hakan haka ne kuma duk sanda malamin ya zo ya ba da kuma wata amsa da ta saɓa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi haramci, ya saɓa Allah subhanahu wa ta'ala. Ko da za a ba wa malami dama zai riƙa kallon yanayin wato ainihin mai tambaya. Misali, wani yaro kangararre wa iyayensa ya zo ya tambaye ka wani aiki ne fi kowane aiki, sai ka ce masa yi wa iyaye ɗa'a. Sai wani yaro ya zo ya tambaye ka, matashi mai wasa da sallah, sai tambaye ka wani aiki ne ya fi, sai ka ce masa sallah a kan lokaci. Sai wani mai kuɗi mai mammaƙo baya ciyar da ko iyalinsa, wani aiki ne, sai ka ce mar ciyarwa. Ko da ka yi amfani da wannan, dole ne sai dai ka faɗi abin da ya daidai da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zai yiwu wani ya zo ya tambaye ka ka gaya mar abin da Annabi bai faɗa ba, ba zai yiwu ba. Kamar yanzu wani ya zo ya tambaye ka wani aiki ne ya fi kowanne aiki falala, kawai da ka kalle shi ka gan shi kaman wani ka, sai ka ce buga wa muminai fasta in suna takara. Wannan wa zai karɓa? To kaga kenan dole ne sai yayi daidai da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu ci gaba, wannan ma bai hau ba.
Sai ake ce akwai mutaraddid, akwai inkari, akwai ɗalabi a cikin masu tambaya. Sannan akwai fahawar su'al. Da haka da ta sai na amsa tambayar da lazimin tambayar shine matsayin mata.
Wannan gabar cewa ya amsa tambayar ne da lazimin tambayar, akwai tattaunawa guda biyu a ƙarƙashinta. Na farko shine me lazimin tambayar? Abin da ya fahimta shine lazimin tambayar. Akwai ta cewa a kai, ba lallai ne a sallama cewa shine lazimin tambayar ba. Sana abu na biyu, lazimin tambayar zai zama lazimul ƙauli ne na ita wannan mata, maganar da ta yi, me maganar take lazimtawa. To shi kuma an ce lazimul ƙauli, abin da ka yi magana a cikin maganarka babu wannan abin a ciki, amma maganar tana lazimta dole wannan abin ya samu. To idan mutum ya yi irin wannan, ya yi magana, sai maganarsa ta lazimta wani abu a gefe, ba a danganta mar abin da maganarsa ta lazimta, har sai an ce mar maganar ka fa tana lazimta kaza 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 kaza, sai ce eh na sani, na yadda, ni ma haka nake nufi, sannan za a danganta mar wannan magana. To yanzu wannan matar da ta yi tambaya, ko da maganarta tana lazimta wani abu a gefe, sai an tambaye ta cewa ki tambayar ki fa tana lazimta kaza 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 kaza, abin da kike nufi kenan? Eh, abin da take nufi kenan. To in za a amsa tambayar ma da lazimul qaulin, sai a tafi ana amsawa. Amma matar da lazimul qaulin ta ma ba za a danganta mata shi ba, to kuma sai a tafi ana an ba ta amsa akan lazimul qaulin da ita ba za a danganta mata shi ba, wataƙila ma hankalinta bai zo kai ba, wataƙila ma bisa jahilci ba ma ta san zancenta ya lazimta haka ba.
Wannan ma kenan bai taso ba, maganar na amsa tambayar ta ne da lazimin tambayar ta.
Da aikin gwamnati da karatu da fita da sauransu. Wanda ita ce kwanduwar tambayarta. Ita bata san ba ce mata zan wannan hadisi Abi Bakar ya ce rawaito shi, akwai shi a Bukhari, akwai shi a Muslim, akwai shi a
Wannan maganar cewa ba haka zan ce mata wannan hadisi Abubakarata ne ya rawaito shi, akwai shi a Bukhari, akwai shi a Muslim. A wannan maganar da malam ya yi cewa akwai shi a Bukhari, akwai shi a Muslim, alama ce ta kamar malamin ya yi nisa, ya daɗe bai yi muraja'ar hadisin ba. Hadisin Imamul Bukhari ne shi kaɗai, Imam Muslim baya da shi. Hadisin Imamul Bukhari ne shi kaɗai, na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ai shi ne abin da matar ta tambaya. Abin da aka tambayar matar da na yanayin ta ya nuna za ka fahimta da zahirin tambayar ta shine wannan hadisi ana faɗarsa, kuma ta fahimci ma'anarsa, kuma yana tsorata ta, tana taka tsantsan kar ta saɓa wa hadisin. Abin da ya rage mata shine yanzu ta tabbatar ya inganta, ta ci gaba da kamewa, ko bai inganta ba ta yi watsi da wannan tsoro da take ji. Kuma in ma ya inganta, ma'anarsan ta tabbata, abin da take buƙata kenan. Duk abin da kai mata ba wannan ba, ba zai fitar da ita daga cikin ƙishirwar ilimin da take ji ba. Kuma abu na biyu, matan mitin ɗin da kace na famanin sakatarori ne, na daraktoci ne, ita ma an ce darakta ce. Wane bayani ne za ka yi mata na ilimi da kake ganin ita jaka ce ba za ta gane ba? Kuma me na wani bayani na ilimin da ba za ta gane ba? Kawai ce mata fa za a yi hadisin nan ya inganta, ruwayar Bukhari. Ma'anarsa kuma shine malamai sun ce haramun ne mace ta yi shugabanci ko da alƙalanci. Shikenan. Amma wannan damar da aka samu aka tozartar da ita, bana jin za a iya ƙara samun wannan damar. Dama ce da 'yan boko manya, maza da mata suka taru, waɗanda suna cikin duhun jahilci akan matsaloli irin na wannan hadisin na shugabancin mace, daidaita mace da namiji da kaza. Kuma aka zo ba kai ka taso da maganar ba, ballantana su ce sun gayyace ka, ka kawo musu magana wadda ta haifan musu da rikici a gurinsu. Su suka taso ta, suka baka dama malam, su suka baka dama ka isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ka yi bayanin addinin Allah. Amma ina, ina.
Majah, akwai Abu Dauda, akwai ruwaya kaza, akwai ruwaya kaza. Asalin hadisin Nana Aisha ce ta jagoranci sahabbai domin a fito da haƙƙin Sayyidina Usman. Sai wasu sahabbai suka ki shiga tawagarta. Shine dalilin da aka faɗa hadisin cewa manzo Allah ce ka a jagorantar da mace, saboda Dalhatu da Zubair suna cikin tawagar Nana Aisha. Sai Abi Bakar ce ba zai shiga cikin tawagar Nana Aisha ba saboda ya ji manzo Allah ya ce kaza kaza. Ya faɗi wannan hadisi. To sannan wani hadisin akwai siha, akwai dilala, akwai kaza. Ai ta ba haƙƙinta ba ne wannan, haƙƙin malamai ne. Amma me mata suke so yanzu? Akwai abubuwa guda shida. Na farko, mata sun fi maza yawa a yankuna da yawa. Na biyu, duk mafi yawan manyan makarantu yanzu, duk mafi yawan manyan makarantu, in ka je za ka ga a kowane college, a kowane school, za ka tarar mata sun fi maza yawa. Za ga mata sun fi maza yawa.
Wannan maganar idan aka sallama kai tsaye cewa yawancin makarantun gaba da sakandare in ka je za ka ga mata sun fi maza yawa, wannan ai yana cikin ɓarnar da rashin karantar da wannan hadisi ya haifar. Da ana karantar da musulmi addininsu, matan sun san matsayinsu, da ba su bazamo sun baro gidajen aure sun taho yin boko ba. Ɓarnar da take faruwa a harkar karatun boko wataƙila da bata faru ba, da ɓarnar da take faruwa bayan karatun boko wataƙila da duk Wataƙila da ba ta faru ba da ana karantar da su wato ainihin addininsu. Saboda haka wannan ba zai zama dalili na a ƙi karantar da wannan hadisin ba. Ƙin karantar da shi ne ma haifar da wannan ɓarnar. Sannan a rubuce yake raɗa-raɗa a cikin littafin New World Order na Ralph Epperson cewa wannan dama shine manufar Turawa arnan duniya, sai sun hana mata zaman aure, sai sun fito da su daga cikin gidaje, sai sun yi kaza. To abin da zai riƙe su shine imaninsu da karantar da su koyarwar annabinsu. Sai aka ƙi karantar da su, in sun tambaya ma sai a yi ta walankeluwa ana kauce-kauce.
Kaga wannan? Na uku, mata suna ta karatu a arewacin Najeriya, suna ta zama daraktoci ne a ɓangaren aiki, famanin sakatarori ne, a ɓangaren siyasa ana ba su ministoci, ana ba su kwamishinoni, ana ba su daraktoci, a makarantu ana ba su BC, ana ba su abin ɗin BC, a wasu ana ba su principal, ana ba su headmaster, ana ba su kaza, suna ta riƙe makamai daban-daban daban-daban. Sannan kuma akwai masu shiga siyasa, akwai wanda ba sa shiga siyasa, akwai masu zaɓe, akwai waɗanda ba sa zaɓe. Shi sa da Malam Abubakar Gumi ya ce a shiga siyasa.
Yanzu duk wannan matan da suka ɓullo, dan mata suna wannan abun, shine dalilin a halatta musu, shine dalilin a sauka daga kan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine dalilin kaza. To amma na ga yayo ƙoƙarin zai yi linkin da wata magana ta Malam Abubakar Gumi.
A shiga aikin gwamnati. Ai ba da ban ya san akwai kuskure a ciki ba, so yake a shiga a gyara kuskuren da yake ciki.
Kaga abin da za mu fahimta kenan, shi ma yanzu ya ba wa mata dama ne a inda aka yi mata tambaya su ci gaba da gwagwarmaya, ba dan bai san haramun ne mace ta yi shugabanci ba, sai dan idan ta shiga za ta je ta gyara. Ta ya za a yi abin da annabi ya ce in ka yi shi ba za ka taɓa kuɓuta ba, la yufliha qaumun wallau amrahum ra'a. Annabi ya amfani da lan annafiya ilal abad, wadda take korewa har abada ba za ku taɓa kuɓuta ku samu nasara ba in kuka ɗora mace ita ce shugabarku. To kuma wannan abin da annabi ya ce in an yi ba za a yi nasara ba, shi za a yi don a kawo gyara? Kai, don Allah, don girman Allah, malamanmu, idan kun yi karatu kun karanto wani abu da mu ‘yan ɗalibanku, ‘yan kuci ku ba mu har yanzu muke in kunyar da ƙashi muke ɗauka muna ƙoƙarin mu gwaigwaya, don Allah in kun karanto wani abu da yake nuna hadisan nan ba gaskiya ba ne ba, wasu daga cikin ayoyin Ƙur'ani ba gaskiya ba ne ba, don Allah ku gaya mana, ku gaya mana. Idan kun karanta wani abu da kuka gano hadisan nan ba gaskiya ba ne ba, ku gaya mana. Amma za mu karanta hadisi, za ku karantar da mu hadisai, za ku karantar da mu ayoyin Ƙur'ani, mu bibici magabata, mu karanta sharhi, mu ga abin da suka rubuta. Gashi ƙiri-ƙiri ga abin da suka rubuta, ga abin da su Hafiz Ibn Hajar suka rubuta a cikin Fathul Bari a ƙarƙashin hadisin nan, ga maganar su Imamul Khattabi, ga maganar su a Sheikh Al-Mubarak Furi suka maimaita abin da su Hafiz Ibn Hajar suka faɗa, ga maganar irin su As-Sindi daga baya-baya kafin su ya sunansa su a Sheikh Al-Mubarak Furi da malamai shurrahu da suka yi magana a ƙarƙashin hadisin nan, ga maganar shi kansa Abubakaran, ga su hadisi daga manzon Allah, ga maganar annabi. Duk mu gama fahimta, ku fahimtar da mu wani abu muna kansa muna ta rigima da mutane, kuma kawai ku zo kwatsam aikinku ya saba masa, maganganunku su saba masa.
Ya zamana ma mu da muka ce lallai ga fa abin da aka karanta a littafi, mu ne 'yan iska, mutanen banza, marasa tarbiyya, masu yi wa manya rashin kunya, masu kaza kaza. To dan Allah, idan kun san abin nan ba daidai ba ne ba, akwai hadisan da duk ƙarya ne, kawai faɗa ake yi, dan Allah ku yi mana bayani yanda za mu gane ƙaryar ne, mu ma mu ajiye su, mu ma mu daina faɗa. Mu ci gaba da saurara.
Kuma in ba a shiga aikin 'yan sanda da soja da immigration, duk da mara nan guda 24, idan musulmi suka ki shiga muka bawa waɗanda ba musulmi ba, sai an waye gari wata rana an turo maka bodyguard ɗinka da zai tsaya a kanka kirista ne da bindiga.
Kaga shi a Sheikh Abubakar Gumi yana magana ne maza su shiga aikin ɗamara saboda wancan abin da ya hango. Kai kuma da ka zo ka ɗora a nan, kai ma kana ganin kenan mu yadda mu ba wa mata shugabanci, saboda in ba mu ba su ba za a wayi gari matan arna suna mulkanmu, suna kaza, suna kaza. To ko da hakan saɓa wa annabi ne, ko da hakan annabi ya ce duk wanda ya ba zai ci nasara ba, ba zai a samu dacewa ba, to me hakan? Kaman haka kenan maganar daga yanda aka ɗauko ta da yanda aka yi linkin ɗinta, to abin da za a fahimta kenan.
Hannunsa. Shi sa Malam Abubakar Gumi ya mana hangen nesa. Lokacin ana gudu shiga aikin post, ya ce a shiga, saboda ya san nan gaba akwai abin da ya hango a ilimin da Allah ya bashi, cewa idan musulmi ba su shiga ba za su yi nadama. Ya ce
Kenan mu ma yanzu malam akwai abin da kuka hango a ilimin da Allah ya baku, idan matan musulmi ba su shiga harkar siyasa da neman shugabanci ba, nan gaba za mu yi nadama. Shi kuma na annabi da ya ce ba za mu yi nasara ba in mun yi haka, mu yi watsi da shi mu ajiye. Shi ba abin da ya hango mana, bai hango mana ba. Ku ne yanzu wasu daga baya aka hango. Abin da za a fahimta kenan, cewa idan ba a yin ba akwai matsala. Shi kuma annabi ya ce har abada ba za a yi nasara ba. Yanzu kuma wasu sun hango cewa in ba a yi hakan ba, an babba su shugabanci, suna shugabanci, za a zo a nan gaba za a samu matsala.
Shiga siyasa, ana gudun siyasa, ana kyamata, ana ga abubuwan da yake a marasa kyau a siyasa, ya ce duk da haka a shiga. Aka ce malam, in ana zaɓe ga musulmi ga kirista ana zaɓe, sai muka ga in mun tafi sallah za a jefa wa wancan ya ci, sai ce ku jinkirta sallah ku yi zaɓen. Wanda ake cewa malam ya ce siyasa ta fi sallah, aka yi masa sharri.
Wannan misalin ma da aka kawo na Malam Abubakar Gumi bai hau wannan maganar ba kwata-kwata. A jinkirta sallah kamanya, idan an zo ana zaɓe muna ganin in mun tafi za a yi mana maguɗi a ɗora kafiri, to a jinkirta sallah kamar ya. Su lokutan sallah lokaci ne a shari'a ta bamu mai faɗi. Bari na yi misali, wataƙila farkon lokacin sallah na azahar na yau wataƙila ya shiga ne 12:20. Zai ta tafiya, zai ta tafiya, wataƙila har ƙarfe 3 saura kwata. To a wannan tsukin lokacin duk a inda ka yi sallah, sallar ka ta yi, kuma daidai kake da wanda ya yi ta a tsakiyar lokaci, da wanda ya yi ta a farkon lokaci, da wanda ya yi ta a ƙarshen lokaci, matuƙar duk a cikin tsukin ne. Saboda hadisin cewa a sallar da ta fi falala fi awwalil waqti, ko malamai suka ce bai inganta ba, fi waqtiha ne ya inganta. To in haka ne, duk a cikin nan in kai sallar ta yi. To sai kuka zo daidai ƙarfe 1 daidai ana zaɓe, idan kuka tafi sallah za a wato ainihin yi muku maguɗi, sai kuka jinkirta sallah.
Sai ƙarfe 2:30 kuka yi ta, to ai a cikin lokacin ta kuka yi, ba ku saɓawa shari'a ba. Amma da yana nufin sallar la'asar ce, an zo ana tattakura ƙuri'u, sai aka ce in kuka tafi za a wato ainihin yi muku maguɗi, to ku bari sai bayan rana ta faɗi sannan kwa yi sallar. To wannan kuma babu wanda zai miƙa masa wuya, ba za a yadda ba, saboda ka bar sallah lokacin ta fita saboda wani zaɓe a filin yaƙi, a filin Khandaq, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya manta bai yi la'asar ba sai da rana ta faɗi. Mantawa yayi, amma kaji yanda Umar da Annabi suka ringa tsinewa kafirai saboda sun jawo sun manta ba su yi wato ainihin la'asar a lokacin ta ba har rana ta faɗi. Ashe ana yaƙin ma sai an yi sallah, ana yaƙin ma sai an yi sallah. To wannan misalin idan wannan na biyun ne shi ma ba a karɓan mar ba, in kuma wancan na farkon ne shi kuma bai hau abin da ake so a ɗora misalin ba, ba za a saɓa wa Allah kawai don wata maslaha ba.
Ya hango cewa in ba ku da shugabanci wata ran sai an hana ku sallar, masallacin ma sai an rushe, musulmin ma sai an kashe, sai gashi da ramu mu je ko ina ba. Akwai yankunan da akwai masallacin da an daina sallah ciki, akwai yankunan da mai sallah bai sai shiga ba, kuma shugabanci ne ya jawo. Akwai guraren da baka isa ka je ba. To irin waɗannan abubuwan ake hangowa sai a duba abin da ya kamata. Shugabancin nan sai malamai suka kasa shi biyu, suka ce akwai shugabanci na zartawa kamar shugaban ƙasa, kamar gwamna. Wannan irin waɗannan su wannan hadisi yake nufi, kuma matar da su Rum ɗin suka naɗa shugaba ce ta al'umman baki ɗaya. Kuma wannan ita na Aisha ba shugabanci take na gaba ɗaya ba, ta fito ne neman jinin Sayyidina Usman da
A wannan maganar ba haka take ba. Shugabancin da ake magana a kai, gwamna, a shugaban ƙasa, gwamna, chairman, sanata, reps, kansuloli, waye, duk wannan shugabancin ne. Alhamdulillah, a take a gurin da malamin ya wannan maganar sai ya faɗi maganar da ta warware shi. Idan waccan matar Buran, ‘yar gidan Kisra, an ɗora ta ne akan duk al'umma sun tana shugabanci. Annabi ya ce la yufliha qaumun wallau amrahum ra'a. Abubakar shine rawil hadis, shi yayi ruwayar hadisin. Kuma malamai suna cewa rawi adra bima rawa, rawi shi yafi fahimtar abin da ya rawaito, suna da wannan magana. Sai ya ga Aisha radiyallahu anha ta jagoranci tawaga, jagoranci ne fa na tafiya. A halin tafiya sai da shugaba, ba a tafiya haka kawai sai da shugaba. Annabi ya ce ko ku uku ne ku naɗa shugaba. Za su yi tafiya ne fa su je Basra. Me za su je yi? Neman rundunar da za ta zo ta a nemo jinin Sayyidina Uthman. To a halin tafiyan nan ne fa aka shugabantar da Aisha radiyallahu anha. Abubakar ya gansu, ice yayi niyyar ya bi su, amma da ya ga a tafiyar Aisha ce shugaba, sai ya tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yufliha qaumun, ba za su taɓa kuɓuta ba waɗansu mutane waɗanda wallau amrahum ra'a, waɗanda suka shugabantar da mace ita ce shugabansu. Yanzu a nan inda Abubakar ya yi aiki da hadisin, har ma hadisin ya iso gare mu, maganar shugabanci ne na du mutane gaba ɗaya? Wannan shugabancin ya kai shugabancin shugaban ƙasa? Bai kai ba. Ya kai na gwamna? Bai kai ba. Ya kai na ciyaman? Bai kai ba.
Ya kai na kansila? Bai kai ba. Kai bai kai shugabanci ma na principal a makaranta ba, bai kai shugabancin kwamishina ba, bai kai na minista ba, bai kai shugabancin darakta ba, bai kai shugabancin permanent secretary ba. Shugabanci fa ne kawai na tafiya a je Basra a tattara rundunar da za ta zo ta ɗauki haƙƙi na wato ainihin jinin Sayyidina Uthman. Yanzu akwai wata maslaha da muke da ita muke so mu cimmawa da ta kai nemo jinin Sayyidina Uthman, khalifan manzon Allah na uku, sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Akwai wata mata da za mu sa a gaba don cimma wannan maslahar da ta kai Aisha? Amma duk Abubakar bai kalli wannan ba, ya ce annabi ya ce la yufliha qaumun wallau amrahum ra'a. Ya ƙi su, kuma suka tafi ɗin kuma ba su yi nasarar ba, ba su yi nasarar ba. Haka suka je suka gamu da taɓewa, ba su yi nasara ba, har aka jeho da uwarmu radiyallahu anha daga kan raƙumi. Rai ya ɓaci, hankali ya tashi, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka zubar da jinin muminai. Saboda me? Saboda sun saɓa wa annabi, sun shugabantar da mace ita ce jagorarsu. Kamar yadda muka ga haka a Uhudu, annabi cewa ku tsaya a nan, suka bar gurin, sai da aka kashe mutum 70. Yanzu ba za mu ji tsoron Allah ba? Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Yanzu malamai ba za su iya faɗar menene haƙiƙanin addinin Allah ba tare da kauce-kauce ba. Ba za su iya bayanin me haƙiƙanin koyarwar manzon Allah ba tare da kauce-kauce ba. Liya halika man halaka an bayyana, duk wanda zai halaka ya halaka akan an yi mar bayani. Ku fa malamai, ku ɗin warasatul anbiya ne, magada annabawa ne. Kuma wa ma alar rasuli illa al balagul mubin. Abin da yake kan ɗan aiki kawai ya isar da saƙo, innama anta munzir, kawai gargaɗi ne a hannunku, ku yi musu bayani, wanda ya ga dama ya wanda ya ga dama ya fanɗare, ba ku ne kuka ba su ƙofa ba, ku ne kuka ɓatar da su ba. Kamar yadda na faɗa a baya, idan abin nan, hadisan nan, idan ba haka suke ba, ya kamata malamanmu kawai su yi mana bayani. Kowa ya je ya harkar gabansa, ya yi abin da ya ga zai iya. Shi isa watakila wasu daga cikin 'yan boko suke yin wasu maganganu ka yi mamakinsu. Wallahi billahi al'azim, a gabana wani bawan Allah yake cewa wani wani lahiran nan aka je muka tarar ba gaskiya bace ba, kun cuce mu, kun hana mu mu more rayuwarmu. Kuma irin wannan abin suke kallo. Sai su gani an zo an karanta kaza, an ce annabi ya ce ga abin da annabi ya ce, sai kuma su ga an zo an koma gefe ana cewa amma saboda kaza in kaza kaza kaza, sai a tafi aje a saba wa annabin da ake ta faɗakar da mutane cewa saba masa halaka. Allah ya shiryar da mu, Allah ya datar da mu, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon aiki da ita. Allah karka jarrabe mu da abin bin abin da yake ɓata ne. Allah ka datar da mu, Allah karka sa son burge wani isa mu kauce wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka karɓi ranmu muna da'a ga Allah, muna da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.